Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su. Saurayin Fatima Mai Zogale ya koka dangane da yadda Dauda Kahutu Rarara ya yi mai shigar sauri, sannan kuma ya yi ƙoƙarin lalata mishi soyayyarsa. Fatima Mai Zogale dai, kamar yadda aka sani, wata baiwar Allah ce wadda take ta kasance haifaffiyar wani ƙauye a garin Kaduna, wadda kuma ta yi aure a garin Minna a Niger State. Ta zauna da mijinta na tsawon lokaci, wanda har sun samu haihuwar yaro ƙwara ɗaya. Daga bisani Allah ya yi wa mijin nata rasuwa. Tun daga wannan lokaci dai take fama da wannan marayan yaron ƙwara ɗaya da take da shi, wanda daga wannan lokaci ta bazama ko'ina da ko'ina tana neman sana'a da kuma aikin yi. Fatima Mai Zogale dai ta yi mu'amala da wato mata masu kasuwa kala daban-daban, inda ta yi musu yarinta. Daga cikin mutanen da ta yi yarinta a ƙarƙashin su kuwa akwai uwar gidanta Aisha Mai Zogale, wadda a lokacin da take mata yarinta a garin Abuja, a nan ne Hajiya Fatima Aliyu ta fara siyar mata da zogale a gefen Yahuza Suya, kusa da inda ake soya kaji. A cikin wannan yanayi ne kuwa Fatima Mai Zogale ta fara mu'amala da mutane kala daban-daban, daga ciki kuwa har da saurayinta. Saurayin na Fatima Mai Zogale ya bayyana cewa akwai kyakkyawar soyayya da kuma fahimtar juna tsakanin shi da Fatima, kuma yana shirye-shiryen kai sadakin aurenta ne aka zo wani abu ya shigo wanda ya zame musu ruɗani, wanda kuma a yanzu yake ganin cewa Fatima Mai Zogale ta yi masa fintinkau. Saurayin na Fatima Mai Zogale ya bayyana cewa a da dai kam lallai sun samu fahimtar juna da Fatima, kuma yana sa ran zai aure ta. To amma tun daga lokacin da fitaccen mawaƙin siyasa wato Dauda Kahutu Rarara ya shigo cikin rayuwarta, tun daga wannan lokaci yake ganin cewa mawaƙin ya ɓata masa rawarsa da tsalle, domin kuwa yana ganin cewa abin da Dauda Kahutu Rarara ya yi masa na yi wa Fatima Mai Zogale waƙa, lallai abu ne da ya ji daɗinsa sosai. Sai dai kuma sakamakon da wannan yunƙurin na Dauda Kahutu Rarara ya haifar masa ba ƙaramin ƙalubale ne a gare shi ba. Saurayin na wato na Fatima Mai Zogale ya bayyana cewa lallai Dauda Kahutu Rarara ya nuna yana wato son Fatima Mai Zogale, duk da cewa bai furta mata ba, domin wannan waƙar da ya mata ba komai ne ya jawo abin da ya sa hakan ba illa soyayya. Saboda haka ya ga cewa Dauda Kahutu Rarara ba sa'an neman aurensa ba ne ba, ba kuma sa'an gogawa da shi a duniyar soyayya ba ne ba. Tun daga ranar da ya yi wa Fatima waƙa, tun daga wannan lokaci Fatima take neman tafi ƙarfinsa. Saurayin na Fatima Mai Zogale ya bayyana cewa wannan ba ƙaramin ƙalubale ne a gare shi ba, yanzu dai ba yadda zai yi, dole yana ji yana gani Fatima ta fara samun ɗaukakar da take ganin cewa shi ba lallai ne ya kasance abokin rayuwarta ba. Shi wannan saurayi na Fatima Mai Zogale ya bayyana cewa idan da Dauda Kahutu Rarara zai yi adalci, da zai so a ce shi ma ya yi masa waƙa ya kai shi mataki ɗaya da ita Fatimar, ta yadda hakan zai taimaka wajen gyara musu aurensu. Sai dai kuma saurayin yana ganin cewa ba lallai ne wato fitaccen mawaƙin wato Dauda Kahutu Rarara ya kalle shi ko kuma ya ma yi tunani a kansa, ballantana ya yi masa waƙa. A cewar saurayin, ko da Dauda Kahutu Rarara ya san da shi kuma ya san da wato zaman aure da ke shirin faruwa tsakaninsa da Fatima, ba lallai ne ya yi masa waƙa ba, domin a yanzu Dauda Kahutu Rarara ya nuna sha'awar ɗaukar Fatima ya kuma yi aiki da ita, wanda hakan na nuni da cewa ba ma zai so a ce ta yi aure ba, domin kuwa idan har ta yi aure burinsa na yin aiki a tare da ita ba zai taɓa cika ba. Saboda haka wannan saurayi na Fatima Mai Zogale yana ganin cewa a yanzu kam Fatima Mai Zogale ta fi ƙarfinsa, kamar yadda Hausawa ke cewa bindin raƙumi ya yi nisa da ƙasa, to shi ma Fatima ta riga ta yi mishi nisa. Yanzu dai yana ƙoƙarin neman wa kansa mafita ta hanyar yadda zai samu ya rarrashi zuciyarsa ya kuma wato rabu salon alin da soyayyar Fatima Mai Zogale ba tare da soyayyar ta aibata mishi rayuwa ba. Saurayin yana ganin cewa wannan lamari shine kawai abin da zai yi, kuma ita ce kaɗai hanyar da zai bi mai ɓullewa, shine kuma iya matakin da zai ɗauka domin ya samu ya tsira da mutuncinsa da kuma kimarsa. Haka kuma yana ganin cewa hakan shine abin da zai yi domin ya nemarwa da kansa salama. Idan kuwa muddin ya ce zai yi ƙoƙarin cewa dole sai ya mallaki Fatima Mai Zogale a cikin irin yanayin da ake ciki a yanzu, abin zai iya kasance mishi wato ƙarfen ƙafa da zai fi ƙarfinsa. A maimakon ya je ya taro faɗan da ya fi ƙarfinsa ko kuma ya rungumi dala ba gammo, zai fi kyau ya shafa wa kansa lafiya.
Ya yi wa kansa ƙiyamun laili, ya koma gefe ya zama ɗan kallo. Idan har da rabonsa, Allah shi ya san yadda zai daidaita tsakaninsu, a cewar wannan saurayi na Fatima Mai Zogale. Sai dai kuma saurayin ya ƙara bayyana cewa shi dai kam yana bala'in son Fatima kuma yana da ra'ayin ya aure ta, ya gama bajet ɗin shi rankatakaf akan aurenta. Sai dai kuma hakan da ya faru, duk da cewa ya karaya, amma bai haƙura ba, domin idan yana ganin cewa mutum ya fi ƙarfinsa, to kuma mutum bai fi ƙarfin Allah ba. Saboda haka hikimar da zai yi amfani da ita ta ƙarshe ita ce wato yin amfani da damarsa ya samu lokaci ya zauna ya riƙa neman samun Fatima Mai Zogale a wurin mahaliccinsa. Menene ra'ayinku dangane da wannan batun na saurayin Fatima Mai Zogale da Dauda Kahutu Rarara?